Rahmatullah jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau a cikin tutorial ɗin namu, kamar yadda yake a rubuce a jikin cover photo na wannan bidiyo, za mu nuna muku yadda ake ɗora audio ko kuma wata waƙa a jikin profile naka na Facebook. Kamar yadda muka sani, profile an ƙirƙire sa ne domin sa wasu bayanai dangane da kai, hotonka, sunanka, garinku, unguwarka da dai sauran bayanai duk da ake sawa. Daga cikin bayanai akwai inda aka ware about kenan, wanda mutum yake sa ɗan takaitaccen bayani a wasu 'yan tsirarin kalmomi na game da abin da yake so ko duk abin da mutum ya ga dama. To, waƙa tana daga cikin wani saƙo mai ma'ana da ake iya tura shi mutane kuma su fuskanta tare da ma'anoni mabambanta. Don haka Facebook sai daga baya suka tsara cewa to zaka iya ɗora waƙa a kan Facebook naka wajen about naka. Sai dai cewa ba daga kan wayanka ba, daga cikin file naka za ka ɗauko waƙan ka ɗora a Facebook, sai dai me a Facebook za ka zaɓe ta sannan ka ɗora. Wannan kenan. Sannan kuma wannan process ɗin ba zai yi ba har sai idan kana amfani da mobile version na Facebook. Ba za nuna muku shi ku gan shi. Wannan kenan. Shi ma dole sai ya zama the latest version shine zai ma wannan. To, domin ganin yadda za mu ɗora waƙa a cikin profile namu na Facebook, sai ku ci gaba da bibiya na a wannan channel. To, abu na farko da zaka fara yi bayan ka tabbatar da cewa datan ka a buɗe take, sannan kuma kana da data a ciki, directly sai ka tafi sai ka shiga cikin Facebook ɗinka. Yayin da ka shiga ya buɗe ma, wannan shine feed na Facebook kenan, ko ka ce news page. Directly sai ka shiga inda aka nuna alaman profile, wato wannan option naka na huɗu kenan idan ka irgo daga can ɓangaren hagu, sai mu yi clicking a kansa. Idan ka buɗe, zai buɗe ma profile naka yadda muke gani. Wannan shine cover photo, profile picture, wannan shine about, wanda yanzu nan zamu canza shi mu sa audio a wurin. To, kafin nan sai ka yi scrolling zuwa can ƙasa. Idan ka yi scrolling a daidai nan wajen, za ka ga inda aka sa photos, live event da kuma video ne. Sai ka ɗan tura shi zuwa can ɓangaren hagu. Idan ka tura shi daga ƙarshe, za ka ga an sa music, sai ka yi danna akan music ɗin. To, idan ka danna akan music ɗin, a nan wurin ya nuna ma cewa baka da wani music da yake cikin list ɗinka. To, daga sama can akwai alamar inda aka sa plus, sai ka yi clicking a wurin domin ƙara waƙar da kake so ka sa a profile naka, sai ka danna wurin. Da muka danna, gashi nan ya buɗe mana wasu kala-kala waƙoƙin Turawa. Idan muka ga ba su yi mana ba, za mu iya zuwa wurin search music, sai mu zaɓi waƙar da muke ganin ta dace. Yanzu misali, bara in zaɓi waƙa sai in sa ta a kai kenan. To, wannan saƙon da na sa ba daidai ba ne ba, bara na canza. Yawwa, yayin da na sa ina neman wasiƙa, ga waƙoƙin sun bayyana min, akwai wasiƙa ta Umar M Sharif da sauransu. To, bara na zaɓi wasiƙa ta Umar M Sharif na fara shiganta na ji ta kafin na adding nata akan profile ɗin nawa. Sai ka shiga. Yanzu tana searching ne, yayin da ta gama za ta shiga sai ta fara playing. In ka ji ta ka tabbata ita kake nema, sai ka koma sai ka yi adding nata akan profile naka. To, kun ji dai yanzu ga waƙar nan tana yi, mun ji mun tabbatar da cewa ita muke so kuma ita muke nema. Don haka yanzu sai ka je sai ka danna inda aka sa add. Kana sa ta added, shikenan ta ƙaru. Idan ka ga dama za ka iya zaɓar waƙoƙi ma kusan uku ko biyar ma in ka ga dama, sai ka fita. Kana fita a cikin nan jerin music list naka, idan kai refreshing page ɗin za ka ga ya sa ma alaman ga wata waƙa nan. Yanzu dai tana yin loading ne, bata gama hawa ba tukunna, sai mu ɗan jira na ɗan lokaci za mu ganta ta bayyana a nan wurin. To, yanzu gashi nan dai mun ganta ta hau kan alamar folder ta music ɗinmu. To, sai mu danna wannan ɗigunguna uku da suke nan wurin.
Idan muka danna su a ƙasa, za su nuna mana option wanda na ɗaya an sa pin to profile, na biyu an sa add story, sannan na uku delete song from profile. To idan har muna so ta kasance a cikin profile namu wajen about namu, to sai mu sa pin to profile. To wannan shi zai tabbatar mana da cewa ta riga ta hau kan profile namu. Sai mu koma can. Idan muka koma can, za mu gan shi idan ya gama searching, za mu ga waƙan ta dawo ta hau wurin. To kamar yadda kuke gani, ga ta nan waƙan ta riga ta hau wurin. Kowa ya hau, in dai har latest Facebook version yake da mobile version yake amfani da shi, to yana hawa zai ga wannan waƙa taka. To wannan kenan. Sai mu koma. Idan kana so ka cire ta daga jikin profile ɗin naka, za ka iya danna wannan ɗigunguna guda uku. Idan ka danna, za a ce ma replace song, wato in kana so ka canza wata waƙa daga wannan, za ka iya shiga nan. Idan kana so ka ya adding nata a story naka ne, za ka iya sa ta a nan. Idan kuma kana so ka cire ta daga wurin about naka ne, za ka iya unpin ɗinta. Idan kuma kana so ka yi delete nata ne gaba ɗaya daga profile ɗin, sai ka danna wannan wanda yake ƙasa ɗin nan. To wannan kenan. Wannan shine yadda ake ɗora waƙa akan profile na Facebook. Da fatan yan uwa za ku gwada. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Kada ku manta ku yi subscribe na channel namu, sannan sai ku taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wannan. Kada dai ku manta ku danna alamar like, domin shi ma zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, mun gode, sai an jima.
Kada dai ku manta da cewa ba kowane Facebook ne ake iya sa waƙa a profile nasa ba. Dole sai mobile version of Facebook, sannan shi ma dole ya kasance the latest.